Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Shi dai wannan abu mai kama da nakiya wanda ya fashe, ya fashe ne sa'ad da wata yarinya daga cikin su yara 11 da suka je yin ciyawa a cikin wata gona da ke wajen marabar ƙetare hanyar project kenan a 'yan mama da ke yankin ƙaramar hukumar mulki ta Malumfashi da safiyar nan. Tana ɗauka wannan al'amari ya fashe, nan take su biyar suka mutu. To, don neman ƙarin bayani na tuntuɓi wani jiyau kuma ganau wanda yake mun suturta sunansa sabili da dalilai na tsaro, inda ya ƙara mani haske game da yadda al'amarin ya faru.
Ya tashi a 'yan mama?
Eh, gaskiya ne, nan daga ƙauyen 'yan mama in ka taho daga Malumfashi. Hannunka na dama.
Na'am.
Kusa da gidan kaji ne, a gona ne ya tashi. Kuma wani wuri ne wanda wani ana ce mashi Usaini mai kwai. To a nan gonar shi, a nan wani wuri ne da yake huta, to ina jin kufu wasu suka kawo mai wannan farmaki don su same su kashe shi. To sai Allah ya kaddaro ba shi ba ne ba. Sai wasu yara ne guda biyar na suka, kuma yaran sun je suna ciyawa ne a gonar. To haka gindin ice sai yaran kai suka biyo, sai suka ga wani abu haka a aji an ɗan lulluɓe shi kaɗan.
Eh, wato nakiya kenan.
Eh, sai ɗaya ta ɗauka cikin yara. Kai ku zo ku ga wani abu, ku zo. Suna suka tattaru, suna tattara an amma wallahi mun hai bam ɗin ya tashi.
Duka yaran su biyar ɗin sun mutu?
Biyar sun mutu, su 11 ne, amma yanzu dai shida sun mutu, biyar na asibiti.
To kuma ba ga wa'anda suka zo suka ajiye wannan nakiyar ba ko bam ɗin?
Ba a gani ba. To ai ba zato tun da cikin gona ne, ba wasu mutane ke zama wurin ba. Ya kace shi dai idan ya zo ne zai biya ma'aikata suka mai aiki ya zo zauna nan. Shi ke zama wurin, an saba a zauna wurin. To sai suka targetin din shi dan su ga sun abun gadin shi. Yaran kuma Allah ya kaddaro kansu.
Na kuma tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, Sufritandan Gambo Isa, don in ji ko suna da labarin auko wannan fashewa na nakiya.
Wallahi mun samu labari abun da ya faru, abun alhini, abun takaici, ba abin da zamu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da safe da misalin ƙarfe 11:30 na wannan rana ta 18 ga watan Julai ta shekara 2020, DPO na Malumfashi ya sanar da mu cewa an ji wata ƙara mai ƙarfi daga cikin gona ta wani bawan Allah da ake cewa Alhaji Husaini Mai Kwai. Kuma dandanan ya tattara 'yan sandansa na Operation Puff Adder suka je wannan wuri domin kai ɗauki. Kuma lokacin da suka je sun tarar da wani abu da ake zargi kamar tashin wani abu wanda ya fashe mai kamar grenade. A wannan wuri an ɗebi yara waɗanda suka mutu a nan take mutum biyar. Shida daga cikinsu sun samu raunuka daban-daban wanda na samu labarin cewa ɗaya ma ya rasu daga ciki. Yaran nan an ce sun je wannan gona ne da zumman za su yi ciyawa. Kuma suka je inda wannan abin fashewa yake wanda yake a cikin gona. To ma'aikatanmu dai suna wurin, ba zan iya ɗora wani abu a kai ba sai abin da rahoto ya zo ya bayar na cewa ga dalilin da abin da ya faru. Ƙwararru waɗanda masana ne a harkar bomb waɗanda muke kira EOD experts ne akan harkar duk wani abu mai fashewa, sannan da masu bincike na ɓangaren CID suna wannan wuri suna gudanar da bincikensu. Waɗannan yara an kai su a asibiti na Malumfashi inda kuma suke karɓar magani.
Ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Wannan al'amari dai shine irinsa na farko da aka taɓa samun wato rahoton fashewar wani bom ko nakiya a faɗin jihar Katsina. Sani.